من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Safiyar Talata, 4 ga watan Ramadan, hijira shekara 1446, daidai da 4 ga watan biyu shekara 2025. Kasar kuma shine na 88 jirgin tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatarwa daga wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Allah ka ida nihi, Allah ka ji kan malam, ka shige mana gaba, ka samu ƙarin lafiya. Takin katun kuma Alƙur'ani mu'ujizan mu'ujizoji. In ba manta ba, muna cikin Sautul Anbiya'i, a inda jiya muna karatu ne a cikin ayoyi da ke bayani da tantance zare da abawa da tsaba da tsakuwa game da abin da ya shafi tauhidin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma raddi ga mushrikai masu wa Allah shirka da dukkan nau'o'insu. A jiya mun karatu ne, za a tuna hujjoji na hankali da Allah ya ringa kawowa na nuna cewa ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Allah ya wuce guda ɗaya, ya zama guda biyu, kamar yadda ya zama guda biyu ko guda uku ko da yawa haka. Mun yi bayan cewa ba zai taɓa yiwuwa ba saboda dalilai na hankali da Allah ya kawo mana cewa ay law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. A sama da ƙasa da akwai wani ubangijin ba Allah ba, to da sun lalace sama da ƙasan gaba ɗaya, da ba za su gudana a yanda ake gudanawa a haka ba. Wannan zai ce na son kaza, wannan Allah kuma ce kaza yake so. Haka ne ko ba haka ba? Da abin ba zai taɓa yiwa ba. Ko mace ce, da a ce mace za ta samu mazaje guda huɗu yanda ake mata guda huɗu, to wanne za ta bi umarni? Wannan sai ce yana son haihuwa, wannan kuma bai san haihuwa, za ta kenan, ko ba haka ba? Wannan ce shinkafa ke sa dafa, wannan kuma ce wake da doya. To dalilin tamana shine Allah ke to da a ce akwai wani Allah ba Allah ba, lalle da an samu hargitsi a duniya. Wannan dalili na hankali cewa Allah shi kadai ne subhanahu wa ta'ala. Sannan waɗanda ake danganta masa cewa su ‘ya'yan shi ne su ma, wanda shi ma shirka ne ga Allah, su ne mala'iku. Su ma Allah bayan cewa su fa bayi ne su ma a wajensa, aiki suke tukuru dare da rana suna tasbihi ga Allah. Wani abu ma bai shagaltar da su game da tasbihin nasa, suna tsarkake shi. To a je mun cike bayananmu da naƙadi da raddi da ƙarin bayani da gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe mana na wata aƙida da ke yawo a arewacin Najeriya. Wannan aƙida ita ce aƙidar 'yan ɗariƙa sufaye, 'yan faila ko 'yan halara da ake ci da su, da dai sunan da suke amsa. Wanda ya fi fice a cikin wannan aƙida yanzu aka san shi shine wani mutum da yake zaune a garin Awaita, Awai ba ta nan Zaria ba, ta Nasarawa, Awai ta Nasarawa, wanda ake ce shi ɗan anti, wanda yana da awar shi ma Allah ne, kuma kowa Allah ne, komai Allah ne. To aje muka yi muku bayanin aƙidun guda biyu ne, akwai ittihadiyya, akwai kuma hululiyya. Ittihadiyya masu cewa ba wani abu daban, komai abu ɗaya ne, da kai da fankar nan ma duk ɗaya ne, saboda duk komai ɗaya ne, don haka ba wani abu Allah, ba wani abu kuma wai halitta bayi, a duka Allah ne. Fal abdu rabbu war rabbu abdu la ta tash'iri man al mukallaf. Wani cikin su ke waƙa cewa rabbu abdu.
Allah shi ma bawa ne, wa rabbu, bawan shi ma Allah ne. Sai shi ya laita shi'iri kai co manal mukallaf, wa zai sa wani doka a cikin biyun? Shi sa su a cikin aƙidar su sha giya ba laifi ba ne, su yi caca ba laifi ba ne, su yi zina, su yi luwaɗi, su duk abin da ake laifi. In ka kai wannan matakin, to ka kai komai halarsu ne a wajen kawai. Ka daina yin sallah, ka daina yin azumi. Su ba sa sallah, ba sa azumi. In ka ga sun gan dama ne kawai. Muka ce wannan aƙidar ba za ta taɓa zama addinin musulunci ba, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama zo da addinin musulunci da sauran annabawa kaf tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa kan shi Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallama, dukkan su musulmai ne kuma muminai ne. Dukkan su suna yin sallah, suna bauta wa Allah, suna kuma tsoron su saba wa Allah maɗaukakin sarki. To wannan shine musulunci da ke cikin Alƙur'ani, yake cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma musuluncin da za ce wai musulunci ne amma ba za a guje wa saɓan Allah ba, ba za a bauta Allah, muka ce to wannan fa ba musulunci ba ne kuma ba addini ba ne. Shi ne muka ce duk irin waɗannan masu wani aƙida ɗin, masu kiran a zo a haɗa kai, in dai a haɗa kai ne a yadda waɗannan su ma daidai suke, muka ce to ba da mu ba. Ina fatan fahimta, domin waɗannan ba su sha bamban ba, kai har sun fi kafirci fiye da waɗanda annabi ya yaƙa. Kafircinsu ya fi nauyi, ya fi bayyana fiye da kafircin waɗanda annabi ya yaƙa, irin su Abu Lahabi da Abu Jahal. Wallahi kafircinsu ya fi wannan, ya fi nasu Abu Jahal, domin su Abu Jahal sun yadda cewa in suka ce la ilaha illallah, to ba za a bauta kuwa ba sai Allah, sai da ba za a sha giya ba, ba za a yi fasikanci ba, za a yi kaza kaza ba. Amma wa'annan a su gaba ɗaya shi kenan sun nake sun wato Allah ne. Abu Jahal bai taɓa kiyar da awa cewa shi Allah ba ne, Abu Lahab bai taɓa da cewa shi Allah ba ne. Yau kuma ga wani ya ce shi Allah ne. To in dai irin waɗannan ne da wannan tunanin, to gaskiya ana yaudara kai ne gaba ɗaya. Ya ka ci haɗa kai ko an zo, wallahi za a rabu, hanya za ta rabe tsakani. Dan bayan da za ka zauna a matsayinka da kake jin tsoron Allah kamar da mu karanta, kana firgici baka san ina za ka je ranar kiyama ba. Annabi ma ya ce qul ma kuntu bid'an min ar-rusul ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Allah ya ce manzon Allah ka gaya musu ba ni ne farkon annabi ba, sannan ni kaina ban san ya za a yi da ni ba. An ce an faɗi wannan ne kafin a ga matsayin shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma fa duk da haka shi ma Annabi Muhammad din Allah ya ce mashi wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirina. Allah ya ce mun wahayi zuwa gare ka Annabi Muhammad, mun yi wahayi zuwa ga dukkanin annaba suka zo kafin kai, da a kaddara a ce yau za ka yi shirka, wallahi da ayyukanka da kai na ibada duk sun baje, kuma da ka kasance cikin masu asara. Annabi kenan aka gaya wannan magana. Yau wanda zai zo ya shirka ya kafirce zai ce kuma shi ne addinin Annabi Muhammad. Ha, to haka ne mai annabi yake nan a cikin rayuwarsa, mai sauran annaba suka yi. To ana so a haɗa kai, to abin da yake buƙata shine duk wata aƙida da ta saba wa abin da annabi ya rayu a kansa da sauran annabawa, to a rushe ta. Sai a ce to an haɗa kai ana musulunci. Ya manzan Allah yake yana sallah, eh to ayi sallah. Manzan Allah yana azumi, ayi azumi. Yana zakka, ayi zakka. Manzan Allah ba ya ce ka ayi zina, a ka ayi. Ya ce ka a sha giya, ka a sha. Mun yadda da wannan. In suka yadda aka to a tafi haka din mun yadda. Amma wani ya zo ce maka ayi shirka, a bauta wani, ayi zina, a sha giya, ayi caca, a kwaci kuɗin mutane, wai duk daidai ne kuma wannan abun. To wannan kan ba zai haɗu ba. Irin wannan magana da muke yi, abin da ke ban mamaki shine wasu har yanzu gani suke wai wannan magana muna zage-zage ne. To ina hankalin mutane ke tafiya ne kenan? Bayani muke har mu gaji, kana so mutane su gane haƙiƙanin karatun nan. Wa aka zaga a cikin wannan bayanin?
Bayani ba muka ce kaza ba daidai ba ne, shirka ne. Idan mutum ya ba zai shiga aljanna ba har abada in ba tuba yi ba. To aka zaga an bayanin abin da Allah faɗa cikin Alƙur'ani. Ina fatan fahimta. A haka kurin ko a gidajen mu ko yaran gidanmu ba sa zagi, ya kamata ku sani ƴaƴanmu ƙanana mu a gidajen ba sa zagi. Ballantana mu da shekarunmu da ran mu ce mu zagi mutane. Mun san zagi ba addinin musulunci ba ne. To amma ba mamaki ma. To tunda manzon Allah ya wa'azi ma aka ce yana zagin iyaye, to kaga wani dole a ce mun zagi. Haka ne ko ba haka ba? Da annabi ya gama wa'azi sai suke subbul aliha, yasubbul aba, yana zagin alloli, yana zagin iyayenmu. Haka ma suka ga manzon Allah. To haka duk annabawa suke ga masa, ake cewa wa'azin su zage-zage ne. Ma yuqalu laka illa ma qila lirrusul min qablik. Abin da suke gaya maka abin da gaya annabawa ne kafin can. To duk wanda ke ganin zagi ne Allah ba shi haƙuri, amma akwai ranar ƙin dillanci. Akwai in ka ƙi ka tsaya ka fahimci abin da muke faɗa, akwai ran da za ka tuna wannan karatun ko a duniya ko a lahira. Wallahi akwai ran tunawa. Abin da muna sauke da ke kanmu ne, Allah shi kiyaye. To ci gaba da karatu yau, ƙarashin wannan bayan muka cewa Allah zai ta kawo mana dalilai ne na tauhidin cewa shi kaɗai ne, shi kaɗai kamata a bautawa. Yanzu Allah kawo mana dalilai na hankali, to kuma zai ci gaba da kawo mana dalilai mene na naƙali, wato wanda aka samo daga annabawa. Sannan Allah ya kawo mana bayanai wanda ayoyi ne wanda kowa na iya gani ya ji, wanda ke tabbatar da cewa Allah ƙwara ɗaya ne, shi kaɗai kamata a bauta ka a shirka da shi. Allah samu dace.
لا يسأل
Malam ce la yus'al, Allah ce la yus'al amma yaf'al wa hum yus'aluna. An karanta ko?
الله حسن.
Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم. هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce la yus'alu amma yaf'alu. Shi Allah ɗin nan dai ba a tambaye shi game da abin da yake aikatawa. La yus'alu amma yaf'alu, ba a tambaye shi game da abin da yake aikatawa. Wannan ana cewa ashe Allah yana da su aikace aikace da yake, kamar da ce kullu yawmin huwa fi sha'ani. Allah a kowace rana yana cikin wani sha'ani ne. Da haka akwai af'alullah, ayyukan Allah Maɗaukakin sarki, kamar azurtawa da talautawa da ba da shiriya da hana shiriya da saukar da adalci da ɗauke adalci ɗin. Duka wannan ayyuka ne da Allah yake. Sai Allah ya ce to la yus'alu amma yaf'alu. Shi Allah nan wanda wancan mala'iku ke bauta masa, to fa ba a tambaye shi me yasa yayi kaza. Ko mu ci wani abu? Wataƙila kin taɓa wannan tunanin a zuciyarki, to me yasa Allah bai kowa zama musulmai ba? Wataƙila wannan tunanin faɗo maki. Me yasa Allah ya bari ana yin kafirci? Me yasa ya wasu mu'mini? Me yasa ya baƙaƙen fata? Wasu kuma aka yi su Laraba, wasu Turawa? Ba tambayar Allah. La yus'alu amma yaf'alu, ba a tambaye shi me yasa yake kaza. Duk wanda kaga ya bace a babin kaddara daga irin waɗannan tambaye-tambayen ne, babin kaddara Allah, ma'ana tsare-tsaren gudanar da duniya da lahira, wannan sirrin Allah ne, a ban masa kayansa. Duk wanda ya kutsa ciki Idan ba ya samu imani cikakke ba, wallahi zai fito a batacce ne. Ina ba ta kun fahimta. Shi sa aka roto daga sai na ɗan Abi Talib, kamar yadda Imam Qurtubi ya kawo cewa warwai an Ali radiyallahu anhu, an ruwaito daga Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, anna rajulan qala lahu, wani mutum ya ce da Sayyidina Ali, ya amiral mu'minina, ya ka amirul mu'minina, ayuhibbu rabbuna an yu'sa? Ubangijinmu yana so a saba mashi? Yana so a shagiya? Yana so a caca? Yana so a ci haram? Yana so a sha jini? Kun fahimta? Ƙala sai ce Aliyu sai ba da sai cewa afa yu'sa rabbuna qaharan? Kai ma barin tambaye ka, yanzu wani zai iya saba wa Allah alhalin Allah din baya so? Tambaya ta koma kenan. Wani zai iya fin ƙarfin Allah? Tambayi akai kenan. Domin ya so ɗauki wannan zuri'a ne cewa in Allah baya so a saba masa, kenan masu saɓan yin kansu ne, Allah bai ba hannun Allah a cikin lamarin kenan. To shine sai shi Ali ce to ana iya saba mai kuma dole a fi ƙarfin shi a saba masa. Ali yana cewa kenan in kaga an yi din sai da ƙaddara Allah din zaka yi ma saban. A to mutum da ke zuwa saban kuma ya kasa. Mutum zai je sata, yana so sace motar gidan wane ko ya sace hatsin wane ko kuɗin wane, a biyo shi ruga a guje bai samu yayi ba. Inda a ce ikon na hannun shi ne da sai ya samu sata. Ina fatan kun fahimta. Mutum zai shirya wani sabo, Allah haɗa shi da ciwon kai ko cin ɗan karkare. Haka ne ko ba haka ba? Ashe inda duk abin da ɗan adam yake so ne yake yi, a ce Allah bai da iko akai, da komai mutum ya tunkara sai yayi kenan. Amma za ka so yin abu ko na ɗa'a ko na saɓo sai ga ya gagare ka, kana ji kana so ka gagare ka. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu tsakaninmu da Allah nan akwai wanda ba su da kuɗi a cikin, akwai talakawa. Wa yake son talauci? Ya ɗaga hannu mu gani. Ba ko ɗaya. To aka talaucin ya sa mutum zaɓin kansa ne? Ina ba ta kun fahimta. To duk wani abu da za mu iya, wannan aƙida ce mai faɗi fa, babu aƙida alƙadar qada. Da haka da abin sai da ikon Allah. Shine Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, sai ya ce to ba zan tsaya jawo maka aya da hadisi ban wahal da kaina. Tambayar shine Allah ana iya yi mai abu dole? Ana iya saba mai ko baya so? Ba zai yiwu ba kenan. Allah sa kun bace abin nan. To wannan dan tambaya dan kadariya sai sake canza waje, kala sai ce ara'aita imma an imma na anil huda wa manahanir rada. Sai ce to Aliyu, ya kake ga idan Allah ya hana ni shiriya? In ji mutumin, ya kake da idan Allah ya sa shi ya zama kafiri ko sa shi ya zama halakakke? A ahsana ilayya am asa'a? Yanzu a ce Allah ya kyautata wanda ya mai da shi kafiri ko ya mai da shi halakakke kenan, ko ya munana masa? Ku ji tambayi kenan. Kaga yana so Aliyu ce ka in ya hana ka shiriya bai kyautata maka ba, ya munana maka. Kun fi abin da yake so ko? Allah sai Aliyu yake cewa in mana aka haqqan haqqaka faqad asa'a. Idan haƙƙinka ne ita shiriyar sai ya hana ka, naka ne ya hana ka, to babu shakka ya munana. Wa in mana aka fadlahu fa huwa fadlu iti man yasha. Idan kuma shiriyar tashi ce sai bai baka ba, to bai laifi ba kenan. Ina fata kun fahimta. Shiriya ta Allah ce da ba daga wanda ke so. Summa tala hadhihi aya, sai Ali dan Abi Talib karanta wannan aya cewa la yusalu amma yafalu. Kai kana son zama lafiya? Eh, ba a tambayar Allah game da abin da ke aikatawa. Allah sa kun fahimta. Da haka ku lura, akwai wata matsala a nan. Wata ran kana nan sai ka ji cewa kana cewa to ni an halicce ni, Allah halicce ni, shi kuma Allah wa ya halicce shi kenan. Kun fahimta? Shedan na zuwa ya karanta mutum wannan mummunan tambayar. Kun fahimta abin ko? To wannan tambayar ba ta da amsa illa abin da Allah ya faɗa. Huwal awwal wal akhiru wal zahiru wal batin. Allah dai Ga ayoyin shi nan, kai kanka aya ce na cewa akwai Allah. Shikenan ko? To ya ce maka shine farko, shine al-akhir, shine ƙarshe, kuma shine wanda ke az-zahir, wanda ke sama, wal batin, shine kuma ke kusa da mu, wa bi kulli shay'in alim. Wannan shine amsa. Amma in ka tafi wannan abin, zaka kai ga abin da babu amsa ne. In ka ce wa ya halicci Allah, sai aka ce maka wani. To mun tambaya ta biyu za ta zama kenan? Shi wannan wa ya halicce shi? Shi ma za a kai lokacin da gaba ɗaya ka rasa ma ina ka dosa kenan. Amma wannan kadari na ilimi da ka samu cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu ilahun wahid, komai yana da cewa Allah guda ɗaya ne, wannan ya wadatar da mutum. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. La yusalu amma yaf'alu. Da haka duk wanda ya ji wannan tunanin, annabi ya ce kan maza ka katse wannan tunanin, sai ka maza kanta wannan aya: huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka aje wannan tunanin, ka karanta wannan, ka wuce. Sannan wani lokacin ma hakan annabi ya fassara cewa yana iya zama dalilin imaninka da Allah ne ma. Ina fata kun fahimci wannan abu. Wa hum yusaluna, Allah ce su bayi su ne abaiban tambaya. Mu ne Allah zai tambaya, amma ba shi za mu tambaya ba. Kuma wallahi akan abun ko a rayuwar duniya ga haka ake. Wani lokacin uwa ko uba za ga cewa me baka da maka musu tambayoyi, amma kullum suna tambaya ina ka je. Yanzu maman ki ta fita, da zaki ce mama ina kika je, a matsayin kina question ɗinta, eh, amma sai daga kin sa jaka sai to ina zuwa kuma? Zan je gidan ƙawata. Dawo zauna, ga ta ta koko nan baki ba, sai kin gama kaza kaza, ko ba haka ba? Amma ita fa in kika tambaye ta rashin kunya ne. Haka ne ko ba haka ba? To haka abin ke life. Wato Allah ya bar mana ayoyi ƙararra ne yadda komai za a iya ganewa, sai dan ka dode ƙwaƙwalwarka shikenan. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Sannan dukkan mu bayi, daga kan annabawa har mutane, akwai ran da Allah zai tambaye mu. Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Lalle za mu tambayi wanda aka aika wa annabawa. Dukkanmu Allah zai tambaye mu, tun daga kan mutanen annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, annabi wane ne, har zuwa annabi Muhammad. Duka wannan al'ummomin sai Allah ya tsaye su ya tambaye su. Allah zai tambaye mu ayyukan da muka yi gaba ɗaya: sallah, tauhidi, zakka, ibadu da aka sa, yaya ka gudanar da shi? Allah zai tambaya. Allah ce sai mun tambayi kuwa. Wala nas'alanna al-mursalina, waɗanda aka aiko su ma annabawan ko, wallahi su ma sai Allah ta bi ranar kiyama dukansu. Haka Allah, kamar da ya zo a cikin hadisi, haka Allah zai sa annabawan su zo ai faretin su, a ce kai annabawa ne, eh, aikin da muka saka muka aike ka wajen mutanenka, ka isar da sako? Annabi sai ce eh ya Allah, cikin kankan da kai. Allahu akbar. Annabawan Allah fa su ma a lahira suna kankan da kai, suna tsoron Allah ne. Yau wani kuma ya ce maka wai kai in ka shiga ɗariƙar shi kar ka damu, ka je kai komai. Kai mahaukacin ina ne? Mahaukacin ina ne kai? Eh, gashi Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilai wala nas'alanna al-mursalina la yus'al amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Wani ce maka kaka damu, wata tsuniya ma saboda are da hankali wasu, wai ma aljihu za a zuba su. Wai in aka tashi ran lahira, Shehu Tijjani zai tashi da wata babbar riga mai aljihu 70,000, sai ringa ɗiban nashi ina shi, ce wance eh Zainabu eh a ai ɗariƙa ce Tijjani, a zo nan sai a zuba ki aljihu. Hafsa fa eh Tijjani eh to ai shine, to ta ina ma za a mutum 70,000 aljihu ɗaya? Shine ai kamun ai ƙarya ce ma, ba mai tashi da riga tsirara kuwa zai tashi, ji manzon Allah. Amma saboda ƙaryar Tijjani suka ce wai za a zuba su aljihu 70,000, wai aka je lahira sai Shehu Tijjani ya zazzage su. To kaga zai cire riga kenan dai.
In aka zazzage yan ɗariƙa, tab, Allah raba mu da zuwa aljanna cin aljihu. Tab ijan a insha Allah ga mu ga Annabi Muhammad ne. Kun san shi kaɗai za a buɗe ƙofar aljanna. Idan ya je duk an cincirin wani suka shi gaba, sai manzo Allah dan noga shi nan. In yana zuwa sai ya kwankwasa, mala'iku masu gadin aljanna ce wane? Sai ce da su Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am, bika umirtu ko bika umirna, kai kaɗai aka ba mu umarni in ka kwankwasa a buɗe maka. Sauran musulmi suna nan biyu da shi su shiga aljanna. To mu muna nan wajen insha Allah. Annabi na sa kafa da sahabbai su Abubakar da Umar da Usman da sauran annabawa, mu ma mu tsunduma mu shiga cikin insha Allah. Amma ƴan aljihu, Allah ji kanku. Eh, mutanen aljihu. Ko wannan ba fata duniya bace ba, wallahi a rubuce ke a littafin su. Eh, ba wai muna faɗa ba ne, a littafin su yake. Na taɓa jin wani mutum ana rayuwa yake ce mun, kai ka san malam Sha'iba ko? Allah ji kanshi rama na abin nan na kasuwa mu. Muna mai aiki a kasuwa, sai aka sa waƙa Shata, kai mana dan falalar Tijjani. Sai je na cewa ina yaro lokacin, tun a lokacin magana bata fita ƙwaƙwalwata ba. Sai yake ta Allah ka samu aljihun Shehu. Wallahi tun lokacin ban san wannan abu, ina yaro lokacin. Ina fatan fahimta. Na ce aljihun Shehu kuma aljanna aljihun Shehu. Kun fahimta? So wasu Allah raba shiga aljanna aljihun Shehu. To annabi ya ce duka haka annaba za a ce to kai annabi ka isar? Sai ce na isar. Sai Allah ce to kai annabi ka faɗa mana wa zai zama shaidar ka akan cewa ka isar da saƙon da aka aiko ka? Sai wai ga yau ga sai ce mutanen Annabi Muhammad mu kenan. Kun ji wata falala tamu a ƙarƙashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah tambaye mu, ku mutanen Annabi Muhammad, kun yadda Annabi Nuhu ya isar da saƙo? Sai mu ce na'am, Nuhu ya isar da saƙo. To kuna nan ne? Sai mu ce ba ma na, amma Allah kai ka faɗa a Qur'ani, walaqad arsalna Nuha ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatim azabun alim qala ya qaumi, zuwa ƙarshen ayi sai mu karanta. Sai ce to Nuhu yanzu ka tsira, koma gefe. La haula wala quwwata illa billah. Annabi Nuhu kenan da ya shekara 50,000 yana wa Allah hidima, yana wa Allah aiki, amma wallahi sai an tsaye da shi a filin kiyama an mai tambaya. Haba, wani kawai zo yi ruɗe ka ce maka wai babu komai, ka kwanta kawai shi kenan babu komai, ka je ka abin da ka ga dama, kuma kana nan ka yadda. Wai an ce kuma ba dai mana ce kuma an zagi mutane. Haka za a zo da Annabi Ibrahim, kai Ibrahim, eh, yaya abin da muka yi aka kai? Ce na yi. To wa shaidar ka? Annabi mutanen Annabi Muhammadu. Allah ka sai a zo a tambaye mu, sai mu ce Ibrahim yayi shi ma, a jawo aya. Haka duka annabawan mu za mu masu shaida. Shine Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum wasadan, wa kazalika ja'alnakum wasadan litakunu shuhada 'ala nasi wa yakunu rasulu alaikum shahida.
وسطا على الناس شهيدا.
Dan haka muka sanya ku, inji Allah, kuka zama al'umma mafi falala, ba al'umma ta tsakiya ba. Wasat ai afdal, shine muka sa ku al'umma mafi falala da daraja, litakunu shuhada 'ala nas, dan ku zama shaidu akan mutane, wa yakunu rasulu alaikum shahida, shi ko manzon Allah sai shaida akan mu kuma gaba ɗaya. Allah sa kun fahimci wannan abu. Da haka wannan wa'azi mu fahimta a cikin karatun mu fahimta shine cikin mu kowa ya ringa tunanin akwai da tsaye da shi, kowa akwai da tsaye da shi. Za a bi wannan tambayoyi din a filin kiyama. A kabari za a maka tambaya, kabari ba za a maka tambaya insha Allah. In ka yi abin da ya kamata ka tsira, ka tsira. Idan ka tsaya ka bai sharholiyar duniya, ka bai wa'ancan zindiƙan waliyan da ake faɗa, ka sha mamaki a ranar kiyama wallahi. Ya kuma ci abin ko wa kazalika sala ce la yusalu amma yafalu wa hum yusaluna. Ba a tambayar abin da Allah yake yi, bayi ne ake tambayar su. Allah ce amitakhadhu alihatan, amitakhadhu min duni aliha, am ma'ana bal, a'a, wa'annan ba wata hujja suke da ita ba, kawai sun ɗauki wasu abun bauta ne wanda ba Allah ba. Kawai ƙashin kansu ne, son zuciyarsu ne yasa suka ɗauki Lata da Uzza, suka ɗauki Annabi Isa da Uzairu, suka ɗauki mala'iku suke bauta masu.
San zuciya ne kawai, wani abu ne. Shine amittakhadhu min duni aliha, sun ɗauki wasu abu wanda ba Allah ba kamar yadda suna bautawa. Masu bautan Jesus san zuciya suke wa, masu bautan Uzairu san zuciya suke wa, masu bautan Maryamu san zuciya ne, masu bautan mala'iku san zuciya ne, masu bautan Buda san zuciya ne, masu bautan gumaka, duka wannan 'yan san zuciya ne, ba dalili gare su ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Shi yasa sai Allah ya ce to qul hatu burhanakum. Amma in kun ce ba son zuciya ba ne, ku kawo hujjojin da ke cewa wa'annan abaiban da kuke bauta ya sun cancanci abota masu. Ku kawo dalili, ko dai dalili na hankali ko kuma dalili na naƙali. Ku kawo dalili. Yanzu amma muna ta karanta dalilan da yasa Allah kaɗai kamata a bautawa, to ku kawo naku dalilan da ke nuna cewa waɗannan abaiban sun cancanta abota masu. Wannan ice da kuka je kuka saro, kuka sassaƙa shi a surar wani mutum kuka bauta masa, ku kawo dalilin cewa ya cancanta abota masa. Annabi Isa da wata mata ta ɗauki cikin shi, ta haife shi da jini, tana ba shi nono, in bai yi jinwa sai dai ya kuka. Ya aka yi zama abota? Ku gaya mana. Ita matar da ɗau ciki ɗin tana fama za ta mutu ko ta rai, har ta koma tana ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Gaya mana, ya ku kawo mana dalilin cewa ta cancanta abota mata. Ku kawo mana dalilan da waɗanda ake bauta masa, ina dalilan suke? Shine qul hatu burhanakum, ku kawo hujjoji na cewa sun cancanta abota masa. Allah ce hadha dhikru man ma'iya. Kai annabi Muhammad ka gaya musu wannan shine ambatan waɗanda ke tare da ni, sahabbai musulmai. Wannan shine ambatansu, shine mene? Ikhlasu dini lillah. Mu musulmi shine tsarkake addini ga Allah. Wa dhikru man qabli, haka nan shine ambatan waɗanda ka zo kafin ni cikin annabawa. Dukkan mabiya annabawa tauhidi suka yi, mu ma mabiya annabi Muhammad tauhidi muka yi. Wannan shine namu, kaɗaita Allah da bauta. To su kuma su kawo nasu dalili ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka Allah ce wasu alman arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'baduna. Tambaye su, annabawan da muka aiko, shin mun taɓa yadda a ɗauki wani abu abauta mashi wanda ba Allah ba? Ba taɓa yin haka ba. Allah ce bal aktsaruhum la ya'lamuna al-haq. Abin da yake faruwa shi da mafi yawansu ba san gaskiya ba. Ba wai ba san ta ganta ba ne, ba sa son gaskiyar. Mafi yawa ba sa son gaskiya. Abin da ce shine yanzu ku ji wannan wa'azin da muke da duk wannan sharhi da bayan dan aga da muke yi, wannan cewa ke ana zagi. Dan Allah ya kasa fahimta bayanan namu ne ko san zuciya shekari? Ba fa ya kasa fahimta ba ne. Ina fata ko fahimta, amma bai san gaskiyar ne. Ka lura a rayuwa ko mu in dai mutum bai san gaskiya, duk bayan da kai bai baya fahimtar wannan bayanan. In kuna shiga, mu da muke shiga sulhu na mutane, za ka zo ka zauna sulhu, kana fara za ka cewa wannan ba gaskiya ke so ba, domin aka taro shi nan sai ya can wajen, in aka taro shi can sai ya nan wajen, in aka zo sai ya samu wata ƴar kalma ƙwara ɗaya wadda ba ita ce a cikin magana ba ma sai makale. Tsakani da Allah nan fayanin ta mun tsaki, ta mun tsaki fa. Sa ka ce to ta ce kai haƙuri, haba ai wannan reni ne. A to yanzu ka bari wai da ka daina bata kuɗin cefa ne ake magana, yanzu ya kamata ina mijinta ta ga mun tsaki? Ai an wuce wuce magana, ko ba haka ba? To amma bai so a tattauna asalin matsalar, kun gane? Sai makale wani abu. To su ma haka suke, bal aktharuhum la ya'lamuna al-haq, mafiyansu ba sa son gaskiya ne kawai. Fahum mu'riduna, da haka suke kau da kai da dukkan wani bayani da dalili din zuwa ga gaskiya din. Ina fata kun fahimta. Amma wallahi Allah ba azzalimi ba ne. Duk mutumin da ke gaskiya ce manufar shi ko sai kaga Allah ya taimake shi. Don da ke gaskiya ce manufarsa, ga sanin suna gama gani a duniya da yawa wanda sun yaƙi addini, daga baya sai Allah na masa gaskiya abin suka zo su musulunta. Malam Albani ke ba mu labarin wani Bayahudi, ya ce Bayahudan ya kamo tashar Saudi One, kun san ana sa kira kuma ana sa sallar salloli ko? To da ya kamo sai ya ga mutane nan sun kewaye Ka'aba gaba ɗaya ana sallah. Sai ga wani ya ce Allahu Akbar, sai.
Sai ga duka sahun an ce Allah, kowa shiru tsit, ƙasa da minti ɗaya kowa shiru, an natsu. Ya waiga bai ga 'yan sanda ba, bai ga sojoji ba, ba masu sa mutane ku bi layi, ku bi layi. Ce kai, ya ga liman ya gama karatu wala dhalin, mamu sun ce amin, masallaci ya ɗauka, sai jikin shi fara tsumma. Ce kai, wannan addini da gaskiya yake. Kun san dalili? Ce saboda sun shekara, shi tun yana ƙarami har ya girma ana mai training, ana ba shi kuɗi ne, bai da matsalar kuɗi. Faɗansa shine ya gaya za su kawo matsala addinin musulunci a rusa musuluncin. Kuma ba shi kaɗai ba ne, dukkan ƙasashe, FBI, BII, wane ne, jami'an leƙen asirin Rasha, jami'an leƙen asirin Ingila, jami'an leƙen asirin Amerika da na fadar Vatican ta Paparoma, kullum aiki suke na gasgas rusa addinin musulunci. Ya ce amma abin nan ya ƙi rusuwa, an kashe kuɗi tiriliyan na dala, amma ka duba mutum na mutum ɗaya ka ce Allahu akbar, duk sun bi. Ce kai, wannan abin ya wuce wasa, bari dai ya koma ya karatun ta natsu. Ya koma ya fara bincike, kawai sai gano addinin gaskiya ne, sai musulunta. Suna nan a duniya suna ta musulunta. Yanzu ka je Turai ka ga yadda ake kaman gobarar dajin ake musulunta. Wallahi sakamakon yaƙin nan da ake yi a ƙasar Palestine ɗin nan, ka je ga yadda ake musulunta, ka je ga abubuwa ga su nan. To idan mutum gaskiya ce a zuciyar shi, za ga Allah ya datar da shi. Amma wanda ba gaskiya ke so ba, za ga ba zai musulunta ba. Allah shi kiyaye. To don haka bal aktharuhum la ya'lamuna fahum mu'ridun. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko da wani annabi ba kafin kai, min rasulin, wani annabi, illa nuhi ilai, face sai mun masa wahayi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa ba abun bauta bisa cancanta sai ni, don haka ku bauta mani. Wannan shine adilla naqaliya, dalili na naqal, cewa dukkan wani annabi da Allah ya aiko shi, to Allah ya aiko shi da abu ɗaya ne, shine mene? A bauta wa Allah shi kaɗai, babu raba kafa. Allah kiyaye. Na bismillah malam.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Na'am.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Na'am. Allah ya ce wa qalu takhadha ar-rahmanu walada. Allah ya ce suna cewa Allah madaukakin sarki ya ɗauki 'ya'ya. Walad suka ce suna ne na jinsi a nan wajen, ma'ana suna cewa Allah ya ɗauki 'ya'ya. Malamai suka ce wannan aya ta sauka ne akan ƙabilar Khuza'a. Ƙabilar Khuza'a ƙabila cikin ƙabilun Larabawa wanda suke da aƙida cewa mala'iku 'ya'ya mata, 'ya'ya ne mata na Allah Maɗaukakin sarki, kamar da mun gabatar. Ku je kan Zukhruf, yadda suke dangantawa Allah 'ya'ya mata da suratul Najmi. To Allah ce suna cewa Allah ya ɗauki 'ya'ya mata, wato mala'iku. Allah ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya fi ƙarfin ya zama yana da ɗa. Ina fatan fahimta. Shi sa Allah ce ma ku sani cewa law wal in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. In ma da a ce Allah da ɗa, ba ku za ku bauta mai ba, mu za mu fara bauta masa. Amma Allah ba zai ɗauki ɗa ba. Bal ibadun mukramuna. A'a, su wayannan malaku da kuke magana bayin Allah ne waɗanda Allah ya girmama su, daraja su, amma ba 'ya'ya ba ne. Kawai dai bayi ne wanda Allah ya daraja su, ya ba su isma, ba sa saba masa. La yasbiqunahu bil qawli, Ba sa riga masallaci, riga malam masallaci, ba sa gabata shi a yin magana. Bai ce ba su ce, ko kafin ya ce su ce, ko bai ce ai ba su yi, a'a, saboda tsabagen kasancewarsu su bayi ne na Allah ba 'ya'yan Allah ba, wato sun fi kowa da'a, jira suke sayan Allah ce ku yi sannan su shine la yasbiqunahu bil qawli, ba sa gabata shi da magana. Wahum bi amrihi ya'maluna, alhalin wato su wa'annan mala'iku suna aiki ne da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Sai abin da ya ce da su, kamar yadda Allah yake faɗa cikin suratul Tahrim ko la ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yu'maruna, ba sa saba Allah akan umarnin da ya ba su, hasali ma suna aiki da umarnin da Allah ya ba su ne. Mala'iku ba sa yin haka, ba sa saba Allah. Idan mala'ika Allah ce zauna nan, to zama nan yake. Yanzu mala'ikan da aka ba ƙahon busa ƙaho tun da aka nuna an bashi ya riƙe, ko har yanzu bai taɓa gajiya ba. Jira ya kiran za a ce mashi to hura, in yi hura hu kowa da ya mutu. In aka ce to tashi hura ka hu, kowa ya tashi. Abin da aka sa shi kenan. Wani kuma an aje shi waje kaza, wani kuma an shi tasbihi kawai ke shi. Kuma mala'ika Jibrilu ana aiko shi wajen wane? Ana aiko shi wajen annabawa, aikin shi kenan mala'ika Jibrilu. Mala'ika Israfilu kuma fa an ba shi ƙaho. Mala'ikan Mika'il fa an ba shi kula da mene? Ruwa. Ina fatan fahimta. Ruwan sama, wani gari za a yi ruwa, adadin kwantitin ruwa nawa zai sauka, Allah duk ya raba masa aiki, ba kuma mai wuce wannan aikin nasa. Akwai mala'ikan da aka sa kuma shi a mahaifa yake aiki, iyaka in za a yi faɗa, in mani ya zo Allah ce to wannan, sai mala'ika tambayi Allah wannan zai zama ɗa ko zama ɗa ba, sai an ba shi umarni sai ce to ya zama ɗa, shikenan. Ana nan ce to wannan zakar ko unsa, haka kowa da aikin da ake bashi. Akwai masu gadon mu kuma suna nan suna gadon mu, shi da ba za su bari wani matsala ba. Akwai masu rubutu, kowa Allah ya bashi aiki kuma iyakar abin da aka ce shi ake yi. Sannan akwai matambaya a kabari, akwai Munkar da Nakiru cikin mala'iku, su kuma aikin su mene? Tambaya. In ka mutu tambaye ka ake alkhairi, me kai, me kaza, me kaza, wanda mun sha gabatar da irin tambayoyin da ake a cikin kabari. Allah fata, ina fata ku fahimci wani abu. To waɗannan su ne aikin mala'iku bayin Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Iyakar abin da aka ce su yi shi suke yi, in aka ce kuma su yi ba sa fasawa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da wannan ne ma za ku ƙara gane wata ƙarya da tana na ana yawo cewa wai wani ɗan ɗariƙa ƙadiriya, ɗan ɗariƙa ƙadiriya wai ya mutu, amma jahili ne, baya sallah, bai salati, bai san Qur'ani, bai san hadisi ba. Wai da ya je kabari sai mala'iku masu tambaya suka zo suka tashe shi. Wai da ya tashi ya zauna sai mala'ikan suka tambaye shi, kai eh, man rabbuka? Yace shi bai sani ba. Suka ce to wa ma dinuka? Yace shi bai sani ba. Wa ma amaluka? Yace bai sani ba. Wa ma za ta qulu? Yace shi fa bai san komai ba. Sai mala'ika ce tab ija, yanzu ka rayu baka san wannan ba. Sai mala'ika wai ya daga guduma. Ka san mutum bai ba da amsa a kabari ba, tun a kabari ya fara cin duka. Wai sai mala'ika ya daga guduma zai rabka mashi, wai sai Shehu Abdulkadir kulum sai bullo cin kabarin. Yana ka san Spider Man ko ba haka ba? Bulum kawai sai ga cikin kabarin kawai shikenan. A sai ce ku dakata, ku dakata, me ya faru za ku da ke? Suka ce a kai kuma ya ce ni ba ku sani ba, ni ba ni ne alƙadiri. A to mun tambaye shi marabuka, mu abin da Allah ya ce mi shine duk wanda ya zo na mu tambaye shi. To mun tambaye shi kuma ya ce bai san rabbuka din ba. Sai sha to in bai san rabbuhu ba, ni ba ya sani ba. Haba haba malam, Allah kyauta. Wato malam mutane ba hankali abu, amma shi suka ɗauka abu cikin sauƙi. Sai ya ce wai to ai ya san shi. Suka ce to ai mun tambaye shi wa ma dinuka, ya ce bai sani ba. Ce to ai bai sani ne ya sani. Wa ma amaluka, ya ce ai ya sani. Aka kai ƙarshe sai ce suka ce to wallahi mu abin da Allah ce mai duk wanda aka yi wannan tambaye bai ba da amsa ba mai dukan tsiya. Sai ce to kuma wannan ba zai da kun muku ba. Ina fatan fahimta. A littafin sa wannan katin yake ba. Wannan ni ma wannan tun na yaron taɓa jin wannan tatsuniyar, ta buga min kai tun a wancan lokacin.
Tsaya ki ji malama. Shikenan sai suka sai ce to wai sai mala'ikun suka ƙyale shi. Wai sai suka koma jan Allah ce Allah ga wani bawan ka nan wani ya mutu mun tambaye shi ya ce bai san bai ba da amsa ba za mu buge ya ce wai ka abu ga mai ba ɗalibin shi. Allah ce kai me na sa ku? Don da bai ba da amsa ku buge kuma ku buge shi. Wai sai malakun shu suka dawo suka ce wallahi Allah ce mu buge za sai ce ɗin kan ku taɓa mun ɗalibi na. Wai sai malakun suka ce to mu dai Allah ce sai mun buge shi. Ya ce wallahi kan ku buge shi, in ku buge shi akwai matsala fa, wallahi za a yi rikici a lahiran nan. Shi da wai sai mala'iku suka sake koma wajen Allah, wai sai Allah ce kai na fa ba ku umarni ne fa. Wai sai suka dawo, wai da suka ɗaga sai ce to wallahi ku za ku ji, wallahi ko dai ku ƙyale shi ko kuma wallahi in fito da wata wuta in ƙona da aljanna da wata duk in ƙona a rasa gaba ɗaya. Wallahi jama'a ba ta tsuna muke muku wannan altafan sai ki a rubuta wannan karatun. Kuma wannan abun wallahi aqida da yawa daga cikin su ne wallahi. To wai shine sai mala'iku suka maka cewa ya Allah mutumin nan dai da ya zo lahiran nan ya tada rikici, ya ce wallahi in baban mai almajiri ko zai kona wuta da aljanna ai asara. Wai sai Allah ya ce da su to shikenan ku hakura ku ƙyale shi kada ya mana asara. Allah ya sa in gano bidiyon in sa muku. Zan ƙoƙarin gano bidiyon in sa muku ku ji audio da kunnen ku, ku gane cewa ba farki kirwa nake ga muku wannan magana ba, ku ji da kunnen ku. Wai shikenan aka ce to Abdulkadir Allah ya ce a ƙyale ka, sai ce to shikenan an nemi zama lafiya. Shine sai fito kabar ya dawo ya ci gaba da abin shi. Kuma an taɓa yin mutuwa, an taɓa mutuwa, wai mala'ika ya kwashi rayukan da zai tafi da su lahira. Sai matar ɗalibin Abdulkadir ce Abdulkadir mijina ɗalibinka ya mutu, gashi ba mu da yara da kaza da kaza, ni kuma kaza da kaza. Sai ce aka ɗauke shi ba a gaya mana ba. Wai shi ne sai ya duba sai ga mala'ikan na tafiya, sai bi can sama sai ce ba na ran bawa na wani a dawo mai da shi ba, an fasa mutuwar. Wai sai mala'ika ya ce to ai Allah ya ce mu ɗauki ran shi na haka ba fasawa. Sai ce kai za fa a fasa mutuwar yau gaba ɗaya. Wai sai alƙali sai ya ɗauki kwandon mutuwa ɗin sai ya zazzage kowa duk sai ya tashi, sai aka fasa mutuwa a ranar. Wanda ita ce ɗari ƙafa. To kun fi abin da ya samu karar masallaci tsakanin izala da ɗariƙa fa. Ba zai ana wancan ƙarya da wancan addini mu zauna muna bin wancan mutanen ba. Kamar ku ji wannan aƙida fa kafirci ce, domin ƙaryata waɗannan ayoyin na Allah ne. Duk wanda ya ce an yi diragin da mala'iku a kawai abu sun kaza ta da abin da aka ce musu ƙarya yake, ya ƙaryata wannan aya ɗin. Wallahi kafirci ne wannan magana ɗin, dan ƙaryata aya ne.
Sannan shi ma jingina mu shankan shi mutumin kirki ne.
Eh, wannan gaskiya ne. Ina fatan kun fahimci wannan abu. So wannan mummunar aƙida ta kafirci wajibi ne a yi faɗa da ita akan ta da mutane. Domin yanzu wataƙila ke ana kanta kina jin daɗi saboda ke Ahlus sunna ce, amma wannan ne yana na kumbura, to ana zage-zage, an zagi waliyai, an ci mutuncin waliyai. To sai a ci mutuncin Allah a bar waliyai kenan? A ƙaryata Allah a gaskata waliyai kenan? Allah samu dace. Allah ce alamu ma baina aidihim, su wa'annan mala'iku wanda Allah ya bayanin su ɗin nan, ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da ke gaba gare su. Ma'ana ma baina aidihim, abin da ke gaban shine lahira kenan. Wa ma khalfahum, da abin da ya baro bayan su. Haka nan mu bayi Allah ya san abin da ke gaba gare mu shine ranar alkiyama, me zai faru Allah ya sani, amma ba mu sani ba. Abin da ke baya da ya wuce kuma tun farkon halittar duniya Allah Maɗaukakin sarki ya san wannan. Sai Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Sannan su waɗannan mala'iku da kaji an lissafa, waɗanda su khuza'a suka ɗauke su a matsayin 'ya'yan Allah, kuma Allah ya bayan cewa a bayi ne masu mutunci a wajen Allah, la yashfa'una, ba sa yin ceto a wajen Allah, Illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda wa ɗin tukuna. Na'am, mala'iku za su yi ceto ranar kiyama, kamar da zuwa cikin hadisin Sahih Muslim, cewa mala'iku Allah zai ba su damar ceton waɗanda suna wuta Allah ya dawo da su aljanna, ko kuma sun cancanta shiga wuta Allah ya fasa su a wutar sa su aljanna, ko kuma a ɗaga darajarsu a gin aljanna. Mun yi karatun da ku a cikin Wasiɗiya, akwai ceto gaskiya ne. Sannan mala'iku tun a nan duniya suna ceto, amma fa sai Allah yarda. Akwai tsarin da Allah ya sa musu. Yanzu idan kullum mutum na tasbihi, yana karatu Qur'ani, yana wasu abubuwa, radda ka shiga matsala, in ka ce Allah ka fidda ni matsala kaza, annabi ya ce akwai mala'iku da ke sama dama sun saba receiving maganganunka. Ilaihi yas'alul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Sai ce ya Allah, wani ne fa bai wuce bai gushe ba muna jin ana kawo ayyukan alkhairin shi nan na sallah, azumi, zakka, sadaka, abubuwan biye biyayya iyaye, biye mazaje, wanda kaza ana kawa. Yau ga shi ga matsalar shi, Allah ka yafe mashi, Allah ka yaye mai matsalarsa. To wannan su ma neman alfarma ne suna yi. Sannan dare da rana mala'iku wa yastaghfiru liman fil ardi, mala'iku suna roƙa mana Allah ya mana gafara a bayan ƙasa. Musulmai Allah ya roƙa mana gafara. Sannan wanda ya zauna a masallaci da sanar mala'iku na roƙa mai gafara. Wanda ya fito ko mala'iku suna nema mana alfarma dare da rana. Da haka kyakkyawar alaƙa ce tsakanin da mala'ikun Allah, amma idan ka zama mumini ne kai. A lahira ma za su ceto. To amma ya ceton zai kasance? Su ne za su zaɓa ce barin ceci wannan ceciwa ne? Shine Allah ce a wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su ceton ba sai ga wanda Allah ya dawwa. Dan haka a lahira din sai Allah ce to eh kai malaka ne ceci wanda da wanda wane ɗebo su. Sai ya ce to Allah ka barin ceton, sai a samu a ƙarshen alfarmarsa. Sai Allah ya ce ka ceci wane. Da haka yanzu duk wanda ya riƙe wane ce wane ne mai cecen shi, ya kama kafar wala. Allah sa kun gane. A Allah ne ke cewa a ceci wane din. Sai kuma in kana da tauhidi tukuna Allah ke cewa a cece ka. Mun karanta a sotul Daha, wa radiya lahu qawlan, in za ku tuna, sai in Allah ya da zancen ka na tauhidi ko na sannan Allah maka ceto. Amma ka je lahira da shirka da kafirci, ba wani ceto da zai maka amfani. Shine Allah ke cewa man dalladhi yashfa'u, Allah ke cewa
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Ba wannan ba, wala tanfa'u shafa'atu illa bi idin, cewa ceto ba zai amfani wajen Allah ba sai da izininsa.
إلا
Cewa ba a ceto, wanda ba za a ceta ba shine wanda je lahira da shirka. Idan kina shirka a lahira Allah ba zai ke ceto ba, amma idan da tauhidi to Allah zai ba da cetonki ga wasu, ko mala'iku ko ga annabawa ko dangin ki suke aljanna, Allah zai ba su cetonki. Ceto gaskiya ne a lahira, amma kakka kama wani a duniya ka ce shi zai cece ka. Don da ya kama wani yanzu ci yan Kiristoci sun ce Jesus is their savior, ko shi ne zai ce sai alƙiyama. Wa ya gaya masu? Sun je da shirka, haka sun bar da ceto kenan gaba ɗaya, ba za su samu har abada. Amma da tauhidi, idan Allah ga dama sai Allah sa ceton ka wajen Annabi Isa din. Allah sa ku fahimta. Shine Allah ce wala yashfa'una illa liman, su mala'ikun ba sa yin ceto sai ga wanda Allah ya da shi. Wa hum min khashyati mushfiquna, alhalin duk da haka su mala'ikun min khashyatihi, game da tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mushfiquna, suna ƙara wani tsoron da nutsuwa gaban Allah. Khashiya da ishfaq duka tsoro ne, amma abin da malamai suka ce shine suna jin tsoro, ba su da aminci 100% a wajen Allah, ya Allah zai da su. To jama'a, kun ji yana karatun yake ma, kun ji abin da ke cin Qur'ani shine mala'ikun Allah da Allah ce bal ibadun mukramuna, amma ƙarshe sai Allah ya sifanta su da mene? Min khashyatihi mushfiquna, suna cin tsoron Allah ne. Da haka kaka ɗauka wani ya fi ƙarfin Allah ya taka shi. Shi sa har yau in ba wanda annabi ya nassanta ba, duk kirki mutum ce muna mai fatan alkhairi. Kun ga Malam Abubakar Gumi, muna mai fatan alkhairi ne, Allah an shi ayyukan shi, Allah gafarta masa. Shi sa ba mu daina masa addu'a ba. Kun ga Malam Jafar, muna masa fatan alkhairi ne, duk da ayyukan alkhairi ke ci muna fatan Allah ya amsa, Allah ya sa shi shuhada'u. Malam Albani ba wanda zai maka shi dan aljanna ne, ba zai ce maka shi ma zai ceto ranar kiyama, amma muna mai kyakkyawan fata sakamakon aikin alkhairi ne.
Wannan shine mu aqidar mu ta Ahlus sunna. Amma kaga yan bid'a, kowa sai a ce wani ma yana ceto, wani ma kaza, to can su da su. Amma wallahi mala'ikun Allah ma, hadda mala'ika Jibril a cikin su, wahum min khashyati mushfiquna, suna tsoron Allah da firgici game da Allah madaukakin sarki. Wannan shine addinin musulunci. Allah ya ce hum wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi. Cikin su mala'ikun gaba ɗaya, cikin su duk wanda ya sake ya ce shi abun bauta ne ba Allah ba, fa zalika najzihi jahannam. To wannan kam za mu sakan kame da wata jahannama. Duk wanda ya garambanin cewa shi ma Allah ne, Allah ce sakamakon shi wuta ne. Da haka su dan anti suka ce su Allah ne, da su Faila, da su Inyasi, da su Ibn Arabi da suka ce su ma alloli ne, sakamakon shi ne wutar jahannama. Duk wanda ya ce haka, wasu malamai sun ce wannan aya ta sauka akan Iblis ne, amma al'ibaratu bi umumil alfaz la bi khususil asbab, cewa ana kallon ma'ana ne gaba ɗaya. Da haka dole suke ce shi ma Allah ne, fa zalika najzihi jahannam, wannan za mu sakan kame da wata jahannama ne. Kadhalika najzi zalimina. To yadda kaga wanda ya da'awar cewa shi Allah za mu sakan kame da wata jahannama, to duk wani azzalimi da ya shirka, ko da bai ce shi Allah ba ne, amma sai ya shirka da Allah, ya bauta wani da ba Allah ba, to haka nan za mu sakan kame da wata jahannama shi ba. Duk wanda ya shirka, da wanda ya ce shi Allah ne, da wanda ya bauta wani ba Allah ba, Allah ce dukkan sakamakon da za mu shine wutar jahannama. Don Allah, don haka Allah ka tsare mu da shirka, ka raba mu da kafirci duniya da lahira. Ana nama lokaci yayi, za mu ja birki insha Allah ta'ala. In Allah kai mu gobe sai mu tashi kan awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda, ko dukkan cikin su ne bayanai ne kan dalilan abin nan. Wa alaikum salam. Wanda Allah ba mene? Eh. Ba mene? Eh. Babu tambaya kabarin da ya shahada, Allah ya yafe mai mutu tambaya kabari shi. Da falolin da shi kuma yake shi ranar kiyama har dangin shi za a ba ceto shi ma da sauran abubuwa. To amma kin sani shine yanzu wanda zai tabbatar da wane shahada shine manzon Allah. Amma za ka yi zuwa mutuwa, kai mutuwa zahiri ta shahada ce, ba a san watakila ba shahada ba ce, ba a san abin da ke faruwa. Saboda a zamanin manzon Allah wani mutum ya je jihadi, ya je ƙoƙari, a gan shi a cikin gawaki. A zahiri ka ga me kenan? Ya shahada. Amma annabi ya ce mene? Bai shahada ba. Suka je suka bincika sai a gano a ƙarshe an mai rauni ne yake gan zai mutu, ya gaji sai kashe kanshi da kanshi. So shahada mu ba ma itlaqi kai za ce wane shahidi ne ya shahada, sai a ce wane ya mutuwa irin ta shahada, muna fatan Allah ya sa kin shahada. Kun gane? Saboda kada kai wa Allah ƙarya, ka faɗi abin da baka da ilimi a kansa. Allah samu dace. Amma mutuwar da malaman mu suke mutuwa ce ta shahada, amma shin sun samu shahada wannan kuma sai Allah zai tantance a lahira. Kun fahimta? Kashe mutum a masallaci na sallah saboda addini, kashe mutum saboda ya yada sunna ya ɗau karantarwa, dole mutuwa ce ta shahada. Allah samu dace. Suwa ne? To ai shahada kala biyu, akwai hisabi mana, amma Allah na yafe masa dai su. Babban matsalar dai da mai shahada ke fuskanta kai kwara ɗaya ce, shi ne idan ana bin shi bashi, to wannan bashin ba sai an biya. Idan mutum ya mutu shahada bai da matsala gaba ɗaya, to amma idan akwai bashi a kan shi, to wannan bashi sai an biya shi tukuna. Eh, bashi matsala ne jama'a, Allah ka raba mu da shi. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، وثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.